الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي ذريتي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى الدنيا أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين. إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك، إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه، وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم، وما جعل أدعياءكم أبناءكم، ذلكم قولكم بأفواهكم، والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين. Wannan aya, kamar da jiya muka fara faɗa, lokaci ya kure. Wayansu malaman asbabun nuzul sun ce Abu Sufyan da Ikrima ibn Abi Jahal da A'war ibn Muhallab al-Khumairi suka zo Madina, suka nemi manzo Allah ya ba su kariya. To ya ba su, suna so su gan shi. Suka je wajen Ubay ibn Ka'ab, shugaban munafukai Madina, akan suka tattauna abin da za su gaya wa Annabi domin su shiga yarjejeniya na zaman lafiya. To, don wannan ya faru kafin Sulhul Hudaybiya. Sulhul Hudaybiya an yi ta a Sulhul Hudaybiya an yi ne shi da wata abin da shekara 6 da hijira. Amma shi wannan gazwatul Uhud an yi shekara 3 na hijira bayan gazwatul Badr Kubra, sai aka yi shi kafin a yi gazwatul Handaq, shi kuma shekara 4 na hijira. To shine suka yi tattauna tsakaninsu, suka tsaya a masaya cewa abinda za su miƙa Annabi su yarda, in ya yarda su zauna zaman lafiya da shi, shine kar ya yi batanci ga allolinsu, ya ce allolinsu nan Allata wal Uzza wa Manata salisata ukhra da Ba'al da sauransu, cewa suna da amfani, suna da ɗan amfani da za a ke kwaɗayi daga gare su. Mai son bauta musu ya bauta musu, mai son ya bauta wa Allah wanda Annabi ya kawo labarinsa a bauta. Shi kenan suka tashi suka je wajen manzo Allah, suka ce ai gashi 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 abin da muka kawo. Sai na Umar ya ce manzo Allah, ba ni izini in ka kashe su, dan banza, wani magana gobe da suke yi. Annabi ya ce ai na riga na ba su aminci cewa sun aminta, na yi alkawari. To shi ne dai Allah saukar da wannan, haka aka ce. To amma wannan waya duk da Hawi ya kawo, Hazim ya kawo, wani sashinsa Suyuti ya kawo a cikin Durrul Mansur. To amma shi Suyutin kansa asbabun nuzul nashi yake cewa wannan waya akwai launi a ciki, bai tabbatu ba. Dan ba ma abin da hankali zai ɗauka wani manzala mai zai nema wajen su ya ce ya yarda da kafirci, ba zai taɓa yiwa ba. To almuhim, wannan aya abinda ne mafi yawa malamai a rasikuna fil ilmi, wanda daga ya tabbatu a ilmi, suka ce ana magana ne da umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, saboda khitaban lin nabi khitaban li ummati. Duk wani zance da aka yi da Annabi ai kamar ana yi da kamar inda Allah yana cewa ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisa fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul iddata. Ai kaga da mu ake, amma aka yi masa magana. To kamar inda suka faɗa, shi yasa shi ne ma'ana ittaqillaha a nan ba wai a zahirin sa ka ji tsoron Allah ba. A'a, ai Annabi Yana jin tsoron Allah, tabbaci ne yana jin tsoron Allah, saboda annabawa zaɓaɓɓu ne na Allah. Kuma duk wani abu ma'asi, wani abun da ba a kan hanya yake ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ana wanke masa zuciya har sau uku. Don wannan ba wata dauda a zuciyarsa na kwankwanto ko na shakka ko na hasada ko na girman kai ko na bin abin da ba shi ba, babu shi. Allah yana gaya masa daga cikin ni'imominsa: alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha zahrak wa rafa'na laka zikrak. To kaga wannan shine ma'ana nan da ya ayyuhan nabiyyu, ya manzon Allah, an khitabin ya koma ga manzon Allah, ittaqillaha, ma'anansa sabbit ala taqwallahi allati kunta alayhi, ai ka tabbatu akan wannan tsoron Allah da kake kai. Umman kama su ji tsoron Allah, su tabbatu akan tsoron Allah da kake kira zuwa gare su, kake kiran su zuwa gare shi. Wala tuti'il kafirina wal munafiqin, kada ka saurari kafirai da munafikai wajen izayansu da maganganunsu na banza da iskilancinsu da sauransu. Ka yi bulus da su, kar ka ba su kunnuwanka, ma'ana kar ka saura ka kula da abin da suke faɗa. Kai ka ci gaba da abin da Allah ya nema daga gare ka, shine isar da saƙonsa zuwa ga bayinsa, su kaɗaita shi, su bauta masa shi kaɗai, su yarda da kai ɗin nan ni ne na turo ka a matsayin manzo na zuwa gare su, kai ne kake tsakanina da su. Hakan nan su yarda da mala'iku Jibrila da yake kawo maka saƙona zuwa gare ka, su yarda shi ma gaskiya ne ya kawo. Su yarda da cewa duk wanda ya mutunce maka to fa zai haɗu da azabar Allah gobe kiyama, kuma duk wanda ya bi ka zai haɗu da ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala gobe kiyama. A yarda cewa duk alheri ko kuma kishiyarta ƙaddara ne na Ubangiji, wanda ya bawa ya kamata ya yarda ya koma zuwa ga Allah ga baki ɗaya. In ya samu alheri ya yi gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi wa Allah godiya akan waffaka shi da ya yi, ya bi hanyar alheri domin ya haɗu da alheri. Kuma idan ya haɗu da kishiyar alheri, to kada ya kuka da kowa, ya kuka da kansa, ya tuba, ya ji tsoron Allah, ya koma zuwa ga Allah domin ya samu kuɓuta daga azabar Allah. Wala tutil munafiqina wala tutil kafirina wal munafiqina. Domin haka kada ka bi su, kada ka samu damuwa a wajensu. Inna Allah, ka san Ubangijinka Allah wanda ya aiko ka ɗin nan, kusan kuma mabiya bayan annabi, ku sani cewa Ubangijinku da ya aiko da annabi zuwa gare ku ɗin nan, kana ya kasance aliman, masani ne ga duk abin da yake faruwa, qalla minhu aw jalla, duk abin da ya buya ko kuma ya bayyanu, Allah yana tsane da su. Ba abin da yake wa Allah wasan buya, ko kuma ba abin da yake cika wa Allah ido saboda girmansa da faɗin sa na bayyana. Domin haka ku sani Allah Ubangijinku, inna Allah ya kasance, Allah tabbaci ne, Allah Ubangijin kana ya kasance aliman, masani ne ga duk abu, hakiman, kuma mai ɗimbin hikima ne, mai hukunci ne daidai akan abin da ya hukunta. Na.
واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Domin haka wattabi, ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kai bi abin da aka saukar maka, ka bi abin da na ga maka daga na wahayi A cikin Qur'ani ko kuma wahayi na ilhami wanda yake wajenka, wanda na tabbatarwa ma'ummarka cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wahayi wanda Jibril ya kawo maka, shi ma ka bi shi. Wahayin da na yi maka na tsakani na da kai na ilhama, shi ma ka bi. Wata bi ma yuha ilai, ka bi duk abin da Ubangijinka yake maka wahayi a kai, kada ka samu tangarɗa a cikin abin da yake faruwa. Wata bi ma yuha ilai min rabbik, daga wajen Ubangijinka. Inna Allah, ka san Ubangijinka, kana bima ta'maluna khabira, yana sane da duk abin da kuke aikatawa. Duk ku bayi, ku mayar da hankali da ni, ina sane da duk abin da kuke yi. Lillahi ma fi samawati wa ma fi ardi, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u, wallahu ala kulli shay'in qadir. To domin haka kusan da cewa Allah mabuwayi ne a cikin al'amarinsa. Allah mabuwayi ne, la ya'jizuhu shay, ba abin da yake ƙarfi yake wuce ƙarfin Allah. Allah ya buwayi komai, ba wanda ya buwayi Allah. Allah in ya ƙyale ku, ya saurara muku, ba wai bai san me kuke yi ba, yana ba ku sarari ne ko za ku dawo ku tuba. In ku kun tuba, shikenan. Illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Idan kuka yi, Allah mai kyautata muku ne, mai saurara muku ne, mai jin kanku ne. Ba idan kuka gode masa, kuka yi imani, ba abin da zai samu a cikin azabanku. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Idan kuka gode masa, kuka bi shi, kuka yi imani da kaɗaitakansa, kuka yi aiki da abin da ya hore ku, kuka yarda da gaskiyan manzanninsa, kuka yarda da mala'ikunsa cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna ɗin nan, kuka yarda da haka ɗin nan, kuka yarda da cewa akwai makoma zuwa gare shi gobe kiyama, ilayya marji'ukum jami'an fa unabbi'ukum bima kuntum ta'maluna ɗin nan, kuka yarda cewa jaza'ul ihsani aljanna illa al-ihsan, jaza'us sai'a, sakamakon rashin kirki, illa sai'atun misla, shi ma akwai rashin kirki irinsa, ita ce wutan jahannama. To idan kuka yarda da wannan, ai ma ya fa'alu Allahu bi azabikum, ai Allah me zai samu in yayi muku azaba? Ba abin da zai karu. Azabarsa ba zai sa mulkinsa ya bunƙasa ba, rashin azabar ku ba zai sa mulkinsa ya ragu ba, saboda Allah gafurur rahim ne. Saboda haka ku bi Allah, ku san cewa Ubangijinku Allah subhanahu wa ta'ala to fa yana sane da duk abin da kuke ciki. Domin haka ku bi shi. Wata bima yuha ilai min rabbik, inna Allah, ku sani Ubangiji, kana bima ta'maluna khabiran, ay masani. Khabir shine masanin gaya, ma'ana wanda sani ya kure a gare shi, ba wani wanda ya kai shi. Khabir sunan Allah, shi yasa yake cewa wala yunabbi'uka mislu khabir, wala yunabbi'uka mislu khabir. A wani waje kuma yana cewa fas'al bihi khabira. To domin haka khabir shine wanda ya gama sanin komai da komai din, shine khabir. Na'am.
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
To domin haka ya kai Annabi Muhammadu, da kai da ummanka gabaki ɗaya, ya zama madogaranku Allah, ya zama madogaranku Allah. Abinda za ku dogara da shi Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne abinda mumini zai dogara da shi.
Mumini, inda mutum mumini ne, dogara da Allah kadai, Allah ya ishe shi. Allah an ka wa tawakkal ala alhayy allazi la yamut, ka dogara ga Allah da rayayye, mutuwa ba ta tunkararsa nan, to ya zama shi ne ka dogara da shi. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, ai mu'minai kadai ga Allah suke dogara. Ai in kai mu'mini ne, ya kamata ka dogara kadai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a nan ma ya kori annabi da mu baki ɗaya, yake cewa fatawakkal wa tawakkal ala Allah, kai dogaro ga Ubangijinka Allah, wa kafa billahi wakila, Allah ya ishe ka abun dogaro. Allah ya ishi bawa abun dogaro. Duk wanda ya dogara ga Allah, ai shi ne mai nasara. Manzo Allah wata rana ya zo ya yi hukunci ga wani. Da aka yi hukunci, sai mutumin hukuncinsa ɗin bai ji, kamar bai ji daɗi ba, saboda shi ɗayan ya iya magana, mara gaskiya sai ya ƙwace kansa da iya magana. To shi ne shi wannan ɗinsa ya tashi, da ya juya ba sai ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Sai manzo Allah ya kira shi ya ce ka zo, me kace? Ya ce ba abin da na faɗa manzo Allah. Ya ce me ka? Ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ya ce ai kai da ka ci nasara, ba shi ba ne. Shine Allah sai ya saukar da aya yake jan kunnen wayancan ɗin da suka zo da lauyoyi suka kare shi. Ya Allah yake cewa ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayati dunya wa man yujadilu anhum yawm al-qiyamah wa man yakunu alayhi wakila. Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayati, ya ku lauyoyi, kun zo kun yi jayayya akan rashin gaskiya, kun karɓi gaskiya, rashin gaskiya kun ba wa mai gaskiya, kun karɓi gaskiya kun ba marasa gaskiya a cikin rayuwar duniya. Ha antum haula'i jadaltum anhum, kun yi iya magana a rayuwar na duniya, jadaltum anhum fil hayatid dunya. To wa man yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah, gobe kiyama waye zai zama lauyoyinsu a gaban Allah kuma? Ku je gobe kiyama gaban Allah ma ku zama lauyoyinsu. Wa man yujadilu anhum, ha, gobe a wajen Allah. To domin haka in ka kar ka zo mara gaskiya ka kama masa gaskiya, ka yi ƙoƙari wai ka mayar da maganarsa na rashin gaskiya ɗin nan, ka yi ta ƙoƙari, ka yi ta ƙoƙari, ka sa wani tsumman soso a kai. Ha ya mana loya ba ai ba wani abu ne na faɗi. Ni ma yana da ƴata loya ai, yanzu haka ƴata takwaran mahaifiya ta loya ce, amma zan faɗi wannan ba da ina ga mata ta je ta yi loya ba, loya ce tana nan tana son soso a kanta. To kaga ka sa soso, ka sa bakar riga, ka ɗauko wata kyalle fara tana wani reto, an sa ka zo sabsabcin kaza, abun nan kaza, bayan lo kaza kaza, menene kaza, a sakin layi na kaza, menene, an je gabar an je dawa, kai su rikitar da alƙali makansa wani lokaci, su ta surutu, su ta mujadala, su ta jayayya, my lord, kuma su ce ai kaza ka duba, sai su alƙali yana wahala, pat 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 ya duba, yes, ka duba subsection kaza, law by kaza kaza, number kaza kaza, sai ya duba, yes, go to page kaza kaza, ya koma, su rikitar da shi mana sai ya turus. To ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya wa man yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah, ha, wa man yakun alaihim kafila, amman yakun alaihim wakilan. Ya za ku zama wakil, za ku zama wakilin su gobe? Waye ne defender? Yes, my lord, I am the defender. Da ko ba ku kuke ja ba kuma an ku je kotu. To don haka kuma yadda hankali, in dai akwai gaskiya Ku karba, ba gaskiya ku ce a mutum, a'a, case ɗin nan naka ba gaskiya, mu ba za mu karba ba.
No.
Ka je ka ba mutum haƙƙinsa ka tafi, in ba haka ba za ka faɗi gaskiyanka. In sun kai lawyer musulmi kan ka yi so kuɗi ka tura lawyer ka wani wanda dama shi wuta zai tafi, ya je ya mana ya je ta ja da su tafi wuta tare. Ba mana dama ba haka ku jahannama ba, yana ganin a gobe ba kiyama zai wa Allah ji daɗi ba, to ba sai je ta yi ba. To amma kai musulmi ka san cewa za ka mutu gaban Allah, ba wani wanda zai yi turus ka zo a duniya don neman a baka kuɗi, ka zo kana wani zantuttuka da ba su ba, kana kira Allah yana cewa fari, kai kana jayayya da faɗin Allah. Ai bayan law kaza kaza, section kaza, a number kaza na law, ai ya faɗi kaza kaza. Akwai irin wannan, ba za su taɓa cewa irin wannan annabi ya yi ko wani malami faƙi ya yi ba. Sai ya ce ai my lord, irin wannan law ya faru a Argentina da kaza kaza, irin wannan law ya faru a Ingila, irin wannan law Northern Nigeria Penal Code ya faɗi bayan menene kaza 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 na Supreme Court of the Nigeria ya yi ruling din kaza kaza, Court of Appeal na kaza kaza ya bugo kaza, ya yi kaza, Court of kaza menene. Ba za ka taba ji an ce kala Allah ya ce kaza law kaza ba. Akwai wani lawyer a nan da lecturer ne a nan, yanzu ya yi ya koma, Barista Usman Miji, ya daina zuwa kotu ba don komai ba. Da ya je kotu sai aka yi adjourning din magana. Da aka yi adjourning din magana, ita alƙaliyar sai ta ce to an yi adjourning din wannan magana sai next 2 weeks. Sai shi ya ce insha Allah. Sai ita lawyer alƙalin sai ta yi warning ɗinsa, ta ce, "Look, this is not language of the court." Yeah. Wai insha Allah ɗin ba nan ya ce, "Which language, madam?" Sai ta ce wani abu da kawo da yanzu in Arabic, insha Allah, this is not language of the court. Ya ce, "Oh, insha Allah ɗin ba ba to ni da court mun rabu, bye bye." Wallahi wani zuwa miji bai sake zuwa kotu ba har yanzu ya koma ƙasar, yana Taraba da mai tara da yana a shari'a department.
No.
Yaƙi ya ce ba zai ba, ba zai ba. Ya ce ba language of the court ba, insha Allah kawai, insha Allah ki ce wani ba language of the court ba. Wani me ne nan court, me language sa kenan? Wannan shi ne abin da ake so lawyer musulmi ya tsaya ya tuna da lahira, tunda inda ba su a kama sunan Allah to wajen kare ba wajen musulmi ba ne. Ai ba wani abu kawai dan tana so a ce ne will of the God ko shi ne ne ita din ba Allah ta kira ba, ta ce will of the God. Ha, ai Allah ta kira. To dan me mun ba za mu kira Allah namu ba?
No.
Kuma ku san wani abu, God fa ba Allah ba ne. Eh, yanzu kun ɗauki language na kafirai kuna God. God, Allah bai da fasara a kowane language. Allah ne kawai zaka Allahu ɗin nan ba shi da fasara a any language, saboda alamun ala zati ne, ismun alamun ala zati, baya karɓan taghyir, baya karɓan tabdil, baya karɓan komai. Allahu ɗin nan Allahu zai saura, ba zai karɓi wani ya fassara shi da wani yarensa ba. Allah kawai. Sauran duk sifofi ne ba sunansa ba ne ka faɗa. Ina ji an gane.
No.
Aha, to nan sai
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه، وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم، وما جعل أدعياءكم أبناءكم،
لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. Wannan aya ta sauka akan abubuwa da yawa. Ta ƙunshi wajen abu uku daban-daban hukunci. Na ɗaya, akwai wani mutum ana kiran shi Humairi a Makka. Sai yana cewa shi yana da zuciya biyu, zai so abu a wata zuciya, zai iya tara so da ƙiyayya, imani da kafirci, ko ka fahimta ba? Duk ya ajiye su a waje daban-daban a jikinsa, don yana da zuciya guda biyu. A wayansu kuma aka ce a ya sauka ne akan abin nan, wannan sababin nuzul kenan muke magana kai. Waɗansu mutanen Makka ne suka ce a'a, Muhammadu bayan muna ki yana da zuciya biyu. Suna cewa wai annabi ne ma, dan sun zo suna izayansa, suna damunsa da surutu, ba sa ɗebe masa hankali in yana karatun Qur'ani. Kasan suna cewa walbufi ku yi in ana karatun Qur'ani ku zo ku ringa wasa, sai su kira yara da buge-buge, kakara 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 ana wa. To sai ka ga sai su ga annabi baya wannan shirmen nasu, baya ɗaukan hankalinsa ya manta da abin da yake karantawa, yana ci gaba da karatu. Sai suka ce Muhammadu na yana da zuciya ne, zuciyarsa ɗaya yana baiwa wajen wasa, zuciyarsa ɗaya kuma yana yin abin da ya ga dama. In ba haka ba, ya za a ce an zo yana ana wasa a gabansa, ana so a rikitar da shi, amma baya rikitowa? To shine Allah duka biyu ya ture. A ko kuma munafukai da suke zuwa wajen manzon Allah su ce manzon Allah mu mumine ne, mun yi imani da kai, kaza kaza. Idan suka kau su ce su ba haka ba ne. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. To shine duka da Allah ya nuna kowa ya zuciyarsa ɗaya ne. Za ka so abu ka so ɗaya a zuciyarka nan, in Allah ne yake ciki, to Allah zai saura da hasken Allah a cikin zuciyarka, imanin Allah ya saura a zuciyarka, gobe kiyama ka kuɓuta. Dan wani munafurci ne a zuciyarka, to Allah wa ma tukfi suduruhum akbar, ai Allah zai kama kautara lalle zaka shiga bonin ka kuwa in ka bayyana. To domin haka Allah bai sanya ba wani bawa ko kuma wani halittacce da Allah ya sa masa zuciya biyu. Zuciya kowa zuciyarsa ɗaya ne. Ko ka so Allah ko ka ƙi Allah, ko ka bi Allah ko ka bi wani Allah, amma zuciya ɗaya kake da shi, baka da wani zuciya biyu ka ce wai Allah ni ina son wannan kuma ina son wannan. A ba zai yi. So ɗaya ne, saboda zuciya ɗaya ne. Ko ka so Allah da manzonsa fiye da kowa, kamar inda annabi yake faɗa, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. A ko kuma faɗin Allah subhanahu wata'ala, ka so Allah da manzonsa fiye da kowa. Kul in kana aba'ukum wa abna'akum wa ikhwanakum wa azwajakum wa ashiratakum wa amwalan iqtaraftumuha wa tijaratan tahshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi fatarabbasu. In wannan abubuwan da ake faɗa ne ya fi muku, Ce musu in ya kasance iyayensu ko ‘ya'yansu ko ‘yan uwansu ko matattakinsu ko danginsu ko kuɗin da suka tara ko kasuwarsu da suke tsoron ta lalace ko gidaje masu ƙawa da suka gina su ne mafi inganci gare su da Allah da manzo, to su jira, su jira hatta ya'ti Allah bi amri, su jira har al'amarin Allah ya zo, shi ne mutuwa. Dan suka koma kiyama za su san akufarukum khairun min ulai am lakum bara'atun fi zubur sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur. To domin haka lalle a san mutum ya yi hankali. Zuciya ɗaya ne kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna fi jasadi mudgha idza saluhat saluha al-jasad kullu wa idza fasadat fasada al-jasad kullu ala wa huwa al-qalb. A cikin ƙirjin mutum akwai wata tsoka, ko a jiki akwai tsoka. Wannan tsokar idan ta gyaru duk jiki ya gyaru, idan ta lalace duk jiki ya lalace. Ala ku sani wannan tsokar huwal qalbu, shine zuciya. Lukman Hakim da Allah ya kawo sunansa a cikin Qur'ani, har sura ya bashi, suratul Luqman din, wa qala Luqman li ibnihi ɗin nan. Luqman ɗin nan bakin bawa ne, mutumin Afirka, baki kiran, kamar yadda aka siffata shi, siffa ne na baki ne, mai katon hanci, mai manyan labbuna, mai ƙananan kunnuwa, mai kafa manya-manya. Ka san baki, wannan shi ne real siffan baki. Ba ai hancinsa ƙato za ka samu bakin fata. Sai dai wanda watakila an yi mixing, an ɗan gyara, an auri wata Balaraba, an ɗan kwaskwarima, ko an auri wata Bafulatana, an yi wani jare, shi ne sai ga mutum ya fito. Amma baki na gaske ai za ka same shi a ganga haka, mai kana manyan labbuna labba haka, a kunnuwa ƙanana, kafarsa kattai. To almuhim, Lukman da bakin fata ne, bawa daga Nuba, daga kudancin Masar. Mai gidansa ya siye shi ya kai shi Sham a Damascus. To sai ya gan shi yana yin wani abu na masu hankali, ba irin na bayi ba. Sai yana so ya jarabe shi, ya mayar da shi malamin yaransa. Sai ya kira shi ya ce, Lukman, ya ce, zo, ɗau tinkiyar nan ka je ka yanka. In ka yanka, ka kawo tsoka mafi kyau a ciki, tsoka mai kyau, mafi kyau, mafi inganci. Ya ɗauka ya je yanka, ya feɗe, sai ya yanko zuciya ka. Washe gari ya ce, ga wannan tinkiyar maka je ka yanka, ka kawo tsoka mara kyau, wanda baya shi ne mara kyau a jikin dabban abin nan, dabban. Sai ya fere ya dabban, sai ya ɗauko zuciya. Ita Lukman, jiya na ce ka kawo abu mai kyau a jiki, ka kawo zuciya. Yau ka kawo abu mara kyau, ka je ka kawo. Ya ce yau na shi idan zuciya ya kyau, komai zai kyau. Idan zuciya lalace, komai ya lalace. Kuma haka ne. To domin haka zuciya ɗin nan shi ne mutum ya kula da zuciya, ya kula da zuciyarsa, ya san me zai sa a zuciyarsa. Kun san zuciya shi ne ƙarshen tunani. Duk abu mara kyau mutum ba zai yi lokaci ɗaya ba. Shi yasa ba so ka kura ido a kan abu. Kar ka sa ido ka wala ta muddanna ainaik ila ma matta'ana.
Yanzu duk yau mutane abin da ya sa suke yin abin nan, suke sata, suke rashin gaskiya, ko 'yan kasuwa ne, ha su a raikuru masu fetur za ka suna rashin gaskiya, za ka masu shinkafa suna rashin gaskiya, za ka masu siminti suna rashin gaskiya, za ka ba wani ammatin balwa duniya, ba wai sai namu ba, duniya ga baki ɗaya. Ma'aikata suna rashin gaskiya. Kai, kun san bribe iri-iri ne ba? Kun san mutane sun ɗauka wai bribe kuɗi ne. A'a, ba kuɗi ba, sai ba kuɗi ba ne bribe ba. Bribe iri biyu ne: akwai bribe na kayan, akwai bribe na cash. To yanzu mutane sun ɗauka bribe ɗin cash ɗin shine kawai. A'a, ko mutum ba mutum yana cewa ni ba na karɓan cin hanci, eh, amma ka kula da shi, yana son a girmama shi. Eh, yana son a girmama shi, to yana cin hanci. Don girmama shi ɗin cin hanci ne. A kai kana ba da hanci, a baka ba ha kullum yuriduna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Kaga mutum yana tayyabo mutum ba gaira ba dalili. Ka yabi gwamna, ka yabi matan gwamna, ka yabi kwamishina, ka yabi matan kwamishina, ka yabi shugaban kasa, kai duk wannan ne mai prime ne kake ba su. An sun yi abin yabo ka yaba. Yanzu gwamna Zulum muna yaba masa ba don Zulum ɗinsa ba ne, dan yana zuwa tsakiyar talakawa ya yi gumi. Zahirinsa muka gani, a zahirinsa muna ce Allah ya tabbatar da shi akan irin wannan abu da yake yi zahiri. Sai na muna na ce nahnu nu'akhidhu an-nasa bi zawahirihim wa sara'iruhum muwakkalun ila Allah. Mu za mu hukunta mutum kirki ko rashin kirki da zahirinsa, amma na boyensa, eh, wannan shi da ubangijinsa. Ya za ka shiga zuciyar mutum? Ka san abin da yake zuciya ta yanzu? Ni mutumin kirki ne, mara kirki, wallahi ba sani ba. Ko ka fahimta ba? In ka faɗi ka ce a Tijjani na mutumin kirki ne, zato kake yi. Tijjani nan ba shi da kirki, ƙarya kake yi.
Na'am.
Eh, ko ba ka ba?
Na'am.
Aha. To ga gani, zato ma inna zanna la yughni anil haqqi shay'a. Ƙarya kuma alkizbu zulmun zulumat ala sahibi yawm al-qiyamah. To kaga ashe kenan ka ƙyale ni da kaina, ni ne na san kaina. Shi yasa manzon Allah ya ce al-insanu faqihu nafsi. Wanda ya ce ba lokaci bayani, gobe za mu tuka in Allah ya kai mu. Ko wani ba kace lokaci, to shi kenan. Kai lokacin ja kuke ne yanzu ne mun fara minti 15 kace wani lokaci.
Jazakallahu
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا.
Na'am.
Amin.
Assalamu alaikum, Allah shiga mata malam.
Amin.
A wannan mai tambaya na cewa shi ma'aikacin gwamnati na local government, Albashinsa 18,000.
Ya yi kyau.
Yau ya kai shekara 10 bai samu promotion ba. Gashi yana da yara da kuma mata sun kai biyu. To saboda wahala da yake ciki, sai yake raba waɗansu kwanaki daga cikin kwanakin aikinsa yana zuwa yana aiki a wani kamfani. Shin hakan da ya yi, ya yi laifi?
Bai yi ba, bai yi ba. Alkawari ya yi lokacin da aka ba shi aiki, aka ce za ka zo ƙarfe 8 ka tashi ƙarfe 4, ga albashin da za mu biya ka. ‘Yan shekara 2, 3, 4 ya yi, muka ga kyau aikinka, za mu ƙara maka. Ka yarda? Na yarda. To ka rubuto ka yarda da hannunka. Shi yasa a aiki a sabtar leta ma ba a buga shi a typewriter ko ka kai kwamfuta ya buga, a'a, da hannu za ka rubuta, ya zama ka yarda da kanka, da will naka ne, da will ɗinka ka yarda, ba wani ne ya sa ka ba, ba wani ne ya rubuta maimakon ka ba, a kai ne ka yarda. Wannan albashin ya ishe ka, wannan dokokin sun ishe ka, za mu kai ka kuma aiki ko ina, ba wai sai waje kaza ba. Yanzu za ka yi aiki a waje kaza, amma idan muka tashi ko ina za mu tura ka, wanda bai yi bambanci da aikin ka ɗin ba. Eh, ka ci kayan wa'adi ka ɗauka.
Ufu bil uqudi innal ahda kana mas'ula. Shekara da suka ce za su yi, su sun karya alkawari. Kai kar ka karya, ka zo ka tunatar musu, wata sun manta. To ni ba lokacin promotion ɗina yi, ma'ana tafiya ta gaba yi, ka ga musu ba su yi ba, sau biyu ba su yi ba, ka ga musu cewa zan bar aikin ku ba, in ba ku buƙatar aiki na ne ku faɗa mu, zan bar aikin ku. Ƙofofin Allah suna da yawa. Awalam takun ardullahi wasi'a wa tuhajiru fiha. Ƙofofin Allah suna da yawa, zan tafi, zan kaura, zan bar garin kudu ma, ba local government ma, Maiduguri ma ba na so, zan je in je nemi halali na, ko kuma ku ƙara mun haƙƙina. Eh, suna son aikin ka, mun ƙara ma iya wani kan ci gaba da aikin. Ba za mu yi ba, to ga aikin ko da kuma kafa Allah mu'minin alkita shikenan Allah sai ya baka haƙƙi. Manzo Allah ya babu labari a hadisi sahihi ne, Buhari da Muslim, ya ce satarawna min ba'di asratan wa mulkan ujaja. A bayan mu za ku ga son kai da mulki na kama kare a wajen shugabannin, wanda ba za su so kowa ba sai matansu da 'ya'yansu da mukarrabansu ba alƙansu. Sai wani ya tashi ya kama kan takwabinsa, ya ce manzo Allah, ya ce me za ka yi? Ya ce saki takwabin tukunna. Ya saka. Ya ce to ba za mu yi musu tawaye ba? Ya ce a ba tawaye. Ala na khuruju alaihim? Ya ce la, ba za ku yi musu tawaye. Iza mana'una hukukana, sun hana mana haƙƙoƙinmu, ya ce eh, fa'addu ma alaikum, ku ba da abin da suka ɗora muku, haƙƙinku da suka hana ku, ku nema a wajen Allah, Allah ya ba ku. Amma kar ku tare fitina. Alfitnatu na'ima, la'ana Allahu man ayqazaha. Fitina barci take yi, Allah ya tsine wa mai da ita. Haka manzo Allah ya dan tawayen ka tayar, marasa laifi nawa za su tafi a ciki? Wata ku fitina la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, za ta cuci kowa da kowa. Da wannan abinda zan ga dan wannan da sauran ma'aikata duka, idan an ba ku sanar kun yarda kuka yi fara aiki, ku ana ha maza ha mata, ku je ku yi aiki. Idan bai ishe ku ba, ku nuna mu wannan sanarar ba ta ishe mu ba, za mu yi aiki ba. Ku je, kofofin Allah yana da yawa. Amma ka zo ka yarda ka yi alkawari kuma ba za ka cika ba, Allah ba ruwansa. Abun da kuke rainawa kaɗan ɗin a wajen Allah babba ne. Shi Allah ba bai da talaka da mai kuɗi, kusan da wannan. Duk ƙarfin mulkin ka ba za ka buwayi Allah ba, duk rauninka ba za ka kai Allah tausayi ba, duk rauninka ba za ka kai Allah tausayi ba. Shi ne arhamar rahim. Kuma duk ƙarfin mulkinka shi ne ƙahirun fauka ibadi. Duk ƙarfin kudinka, wallahu ghaniyun wa antum fuqara. Duk ƙarfin ilminka, Allah yana sama da kai a ilmi, fauka kulli zi ilmin alim. To domin haka lahira ba abun wasa ba. Za ka iya kai aiki a wannan abu kai, in ba za ka yi ba ka bari, ka je kai noma, abin da Allah ya baka ka ci. Ka je kai kiwo, abin da Allah ya baka ka ci. Ka je ka sassare itatuwa ka kawo ka sayar. Dole da sai ka aikin gwamnati, ba dan neman hutu ba da kake neman aikin gwamnati. Na musulmi.
Allah shi gafarta malam.
Amin.
A mai tambaya na cewa wai da gaske ne wai duk mutumin da yake cire zakka, gobara da annoba da barayi ba za su taɓa dukiyarsa ba, shi gaskiya ne?
Eh, gaskiya ne in Allah ya kiyaye masa, kuma gaskiya ne idan ya cire zakkan da gaske. Gaskiya ne idan ya cire zakkan da gaske. Ai ba cire zakka, ku kuna son cire zakka kawai ga zakka na cire shi ne.
A'a, na ɗaya zakka ya zama ka cire shi a ranar da lokacin fitan sa yayi, ba za ka jira ka ce gobe ko jibi ko jatta ba. Wato haqqahu yawma yawma, ba gadan ba. Shi yasa zakka kar gobe ne lokacin zakar, kar ka ba yau, ba ga maka. In ka ga dama, in ka ba yau lada ne, in baka ba ba kai zunubi ba. Amma in ka wuce gobe, ba ka ga zakatul fitr na azumi sauran kwana 2 ka fitar, Allah zai karɓa. Amma ka bayar ba gobe ba, bayan idi ba za ka ba. Bayan idi sai ka ji ka dawo idi ka cire, ba ka bar da zakka ba. Don ba a so ka wuce lokaci. Ka fahimta ko?
Na'am.
To domin haka ba cire zakan ba, ka bai wa masu shi. Inda masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabili fariidatan min Allah. Ka ba wani, ka ba miskini, ka ba faqiri. Ha? Kuma miskini da fakiri bari ga muku kwana. Ba a nufin da miskini makaho da kuturu. Ana nufin miskini wannan mutumin da yana da kuɗi da jarinsa ya karye, ya zauna a gida. Ai askanahu adam fil bait. Shi yasa ake suka bashi da yawa ya je jari ya farfado gobe shi ma ya cire. An fahimta ko? Ba ulai kum tawafun ba, manzo Allah ya ce wayannan sunan su tawafun. Makaho, kuturu, gurgu, ko ka ba su yau miliyan 1, gobe za ka gan su da kuɗi a kan layi. Ko za ka gan su ba? Eh? Ka ba su miliyan miliyan, wallahi gobe za ka gan su da ƙwarya. Ala fi sabilillah. Ko babu? To wannan su ne a ba su ake nufi. Ai allazina askana, ai miskini kusan wanda yake da abu, amma wanda suke da kamfanin jirgi ba, saboda jirgin ɗaya ne, Allah ya kira su da me? Miskinai. Wa amma safinatu fa kanat lil masakini ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba.
Ƙara lafiya.
Ko ba haka Allah ya ce ba? Kaga suna da jirgin sama, ya ce masaki. Saboda sun yi grouping akan abu kankani. To maskini shine wanda jarinsa ya yanke. Fakiri shine wanda yake da abinci ba zai kai shi shekara ba, yana da abinci. Ma'aikatan gwamnati duk ba na fakirai ne. Kamar wanda yanzu kai magana cewa fakirai ne ma'aikatan gwamnati. Fakirai ne masu. An gane ko? Fakirai ne. Ba kuma kamar inda ake faɗa malamai ba, a'a, malamai nasu yana zuwa. Su ɗin ma akwai ciki, amma ba su ba ne. Su na malamin wajibi ne ka ba su. Wal amilina alaiha su ne malamai. Malamai dole a ba su, dole a ba su zakka ko suna da kuɗi. Saboda su ne za su gaya maka al'amilina alaiha, su za su gaya maka zakka in yayi abu kaza shine za ka cire, in yayi ga wanda za ka ba mana shine amilina alaiha. Shine malamai suka ce al'amilina alaiha ko yana da ƙarfi za ka ba shi, ko yana da dukiya, malaman za a ba su zakka. Eh, mun faɗa don kuna jin haushi. To malamai ana ba su, Allah ne ya ba mu, in kun isa ku kwaci. A to na ga kowa yana kallo na. Eh, to domin haka Allah, to Allah ya ba mu. Ku kuma sai kwana. Kun yi sa. Eh, baka ji wata ta ce sai na Umar da ya ce wadittu law haddadtu bahra bi 400 dirham. Ya ce lokaci ya ga ana kasa sadaki yayi yawa, ya ce kai, kamar in sa doka nan gaba sadaki kar ya wuce abin nan zinari, abin nan azurfa, Wanda ake cewa da dala ɗin fataka kuma ake kira, akwai dala na Amerika, to guda 400, zina abin nan azurfa 400, kar mutum ya wuce haka. Yana cikin huɗu ba kan mimbari, sai wata ƙasar yanzu ne mata suka lalace, ake sa wani hijabi tsakanin maza da mata a sallah. Dan sahun da nan maza ya kare, sai mata kuma su ci gaba. Shi yasa manzo Allah ya ce khairu sufufi rijali awwaluha wa sharru sufufi rijali akhiruha wa sharru sufufi nisa'i awwaluha wa khairu sufufi nisa'i akhiruha. Yace mafi sharrin sahu na maza shine na ƙarshe, mafi alheri na gaba, saboda na ƙarshen suna kusa da mata. Mafi sharrin sahun mata shine na gaba, don suna kusa da maza. Mafi alheri suna shine na ƙarshe. To almuhimu sai matar ta tashi, ana kiranta Hansa, ta ce ya amirul mumini, ya Umar. Sai ya farko duba, ya ce na'am ya mara. Ya ce a anta afdalu amillah, kai ne mafi inganci ko Allah? Ya ce me ya faru? Allah yana ce walau in ataitum ihdahunna qintara. Allah yana cewa idan kuka ba su ko ton ne na gold, kar ku ƙwace ton. Allah ya ce ko ton ma a ba mu wanda zai iya bayarwa. Kai za ka zo ka ce mana azurfa 400, kai da Allah wani yafi? Sai ya ce Allah ya fi. Akhta al-umar wa asabat al-mara, akhta al-umar wa asabat al-mara, akhta al-umar wa asabat al-mara. Yace Umar yayi kuskure, mace ta yi gaske. Umar yayi kuskure, mace ta yi gaske. Umar ta yi har a ƙarshe sai yake cewa Umar kullu nasi alam hatta al-mara. Yace kai Umar, kowa ma bi ka ilimi, har mace ta bi ka ilimi. Dan tawadu mana saukar da kansa yayi da aka tunatar masa, ba wai ta fi shi ilimi ba ne, a ƙarya ne. Eh, dan kan ka san ko yawanci yanzu wasu shi'a ne sun ji wannan sai su ce ai Umar gashi na dama an faɗa. Su ma da sunna sun sani cewa Umar a wannan ya faɗa babu tawazu. Wannan shine ya nuna cewa lalle sabon manzon Allah cikakku ne. Ka san shi cikakke baya tangar-tangar. In kaga mutum yana neman girma, bai cika ba ne. Ha, kamar ƙwarya ne ai. Yanzu tulu in ka cika ta da ruwa dab, in ka yi haka yana jamfal jamfal, eh, ai ba za ka ji yana ƙara ba. Amma bai cika ba yana nan ba galibi za ka ji ya cakwal in bai cika ba. To duk wanda kana ji yana neman girma ko yana wani kaza, bai cika ba ne. Wanda ya cika ya zai da girma.
Na'am.
Allah ya saka, Allah ya
Amin.
Na kare ta.
Fatiha. Na'am.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
آمين.
إصرا كما حملته الذين من قبلنا.
آمين.
لا طاقة لنا بما
Amin.
انصرنا.
Fatiha.